Muhammadun Rasulullah. Ka faɗa da ƙarfi.
Muhammadun Rasulullah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadun Rasulullah.
Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallama. Ma'anan abin da ka ce, ka yadda ka amince, kana ji Hausa ko? Ka yadda ka amince a cikin zuciyarka cewa babu wani abin da za ka bautawa sai Allah shi kaɗai, ba shi da ɗa, ba shi da mata, ba shi da jika, ba shi da ‘yan uwa, shi kaɗai ne, kuma shi ya halicci komai, shi ke juye komai, komai a hannunsa yake. Ka yadda da wannan?
Na yadda.
To, Muhammadun Rasulullah kuma Muhammadu manzo ne, ɗan saƙo ne daga cikin ɗan saƙo, ‘yan saƙo da Allah ya aiko, irin su Moses, Musa kenan, irin su Abraham, Ibrahim kenan, irin su Jesus, Isa kenan da sauransu, shi ma kamar suke, amma shi ne na ƙarshe. Allah ya aiko shi da wannan addini ya koya wa duniya yadda za a bauta ma Allah shi kaɗai. Ka yadda da shi manzo ne?
Na yadda.
Ka yadda? Shikenan, ka zama musulmi. Allah ya sa albarka a musuluncinka. Allah ya sa musuluncinka da namu ya amfane mu. Wane sunanka da?
Samuel.
Samuel. To yanzu wane suna kake so?
Ismail.
Ismail. To alhamdulillah. Sunanka Ismail. Kaga dukkan nan ƴan uwanka ne. Yawwa. Sai a je a yi sallah, ka ga yadda muke sallah, sai kuma karatu. Kana da mata? To Allah ya baka mata ta ƙwarai. Yawwa, musulma kuma. Allah ya sa mu dace. Sai a je da shi abin nan. اتقوا الله تعالى أيها الناس، واجتنبوا الحسد، فإنه يأكل الحسنات. فالتحاسد أيها الناس من أسباب البغي والعدوان، بل يصل بصاحبه إلى قتل حاسده. والحسد هو أول ذنب عصى الله به في السماء. فلقد حسد إبليس آدم عليه السلام، وهو أول ذنب عصى الله به في الأرض. فلقد حسد ابن آدم أخاه حتى قتله. وما فعله إخوة يوسف له حسد. قال الله تبارك وتعالى: إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. سورة يوسف. وأصل الحسد من الشيطان. لذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال الناس بخير ما لم يتحاسدوا. رواه الطبراني. وأسباب الحسد كثيرة، أعظمها ضعف الإيمان وعدم الرضا بقضاء الله تعالى. وعلاج الحسد الأولى ذكر الموت. علاج الأول ذكر الموت. قال أبو الدرداء: ما أكثر عبد ذكر الموت إلا قل فرحه وقل حسده. ثانيا، تقوى الله تعالى. ثالثا، القناعة. رابعا، قهر النفس على محبة الآخرين والإحسان إليهم. رب يسر ولا تعسر. Matashiyar khutubar mu a yau, hassada, ɗaya daga cikin cututtukar al'umma. Hassada, ɗaya daga cikin cututtukan al'umma. Wannan khutuba ta ƙunshi abubuwa guda biyar. Na farko, ma'anar hassada. Menene hassada? Na biyu, haɗarin hassada da shu'umcin hassada. Hassada shu'umin abu ne. Na uku, yanayin hassada, ire-iren hassada. Na huɗu, me ke kawo hassada, abin da ke kawo hassada. Na biyar, Yaya za mu tsira daga yin hasada? Allah ya cece mu. To ya ‘yan uwa masu girma, hasada dai ma'anansa shine, ma'anar hasada a lugar Larabci sun zo da ma'anoni daban-daban. Haka a shari'a ma hasada ma'anarta ta zo ko ya zo da ma'anoni daban-daban. Amma a dunkule, hasada a lugar Larabci yana nufin ka ga mutum yana cikin wata ni'ima, kai mai yin masa hasada sai kai ta fatan ya rasa wannan ni'ima da Allah ya bashi. To wannan ƙunjin da wannan baƙin cikin da damuwar yawa da yana cikin ni'ima iri kaza ba ni ba, to wannan abin da kai shi ake kira hasada. Wani ƙaulin yana cewa hasada shi ne mutum ya ga wata ni'ima a wajen ɗan uwansa, sai ya yi gurin gushewar wannan ni'imar, ko da ni'imar in ta gushe a wajen ɗan uwan nasa ba za ta dawo masa ba shi mai hasada. Ka sa abin kamar biyu ne, wani zai ga ni'ima a wajen wani ya fatan ya rasa shi ya samu, hasada ne. To bakar wadda tafi wannan, ya ga ni'imar a hannun wani ya ta fatan ya rasa ta ko da shi ba zai samu ba, ai dama dama ma ya samu, ba a biyu babu ba. To bakar shi ya rasa, shi ko mai hasadan ya rasa, ita ce bakar hasadan ma. Allah ya sauwaƙe. Wannan shi ne kaɗan daga cikin ma'anar hasada a lugar Larabci. Daga cikin kuma ma'anar hasada a shari'a, duk dai ma'anar suna kama da juna ne, shi ne mutum ya gurin gushewa wata ni'ima da Allah ya wa wani. Wasu kuma suka ce, wato Malam Jurjani ya ce hasada shi ne fatar gushewar ni'ima da Allah ya yi wa wani ita ya dawo wanda yake masa hasadan. Malam Kafawai kuma ya ce hasada shi ne nufin gushewar ni'ima da Allah ya yi wani. A wajen Malam Kafawai ba ma sai kai ta wani wahala ba, a'a, da kaga abin kawai sai ka niyyar ya rasa, to niyyar ma kawai hasada ce. Allah ya tsare mu. Malam Ragib kuma shi kuma ya ce hasada gurin gushewar ni'ima ga wanda Allah ya bashi kuma ya cancanci ni'imar, tare da yin wani aiki wanda zai taimaka wajen gushewar wannan ni'imar. Wato bayan mutum ya ji haushi ya damu, maimakon ya bar abin haka kawai, a sai kuma ya tashi yana ta ƙoƙarin sai ya ga bayan wannan ni'ima a wajen wancan ɗin, sai ya ga ya rasa ta ko ta halin ƙaƙa. Ya ƙi abin bai so, kuma sannan yana ƙoƙari ta kowace hali sai ya ga ya raba shi da wannan abin. To wannan ita ce baƙa mummunar hasada. Allah ya tsare mu. To ni'imomin nan da ake hasada a kansu suna da yawa, suna da yawa, domin ni'imar Allah ba su da iyaka. Kaga hankali da Allah ya ba mutum ni'ima ce. Duk wanda yake gurin ka rasa hankali yana maka hasada, mahasadi ne. Lafiya ni'ima ce. Akwai wanda bai son ganin ka ya ga kana da lafiya, kullum kana asibiti, shi ma mahasadi ne. Dama Allah ya baka dama na yin abubuwa, to wannan damar wani yana bakin cikin ya Allah ya baka dama shi bai bashi ba, to wannan mai maka wannan mahasadi ne. Ana yin hasada akan lafiya da Allah ya ba mutum, ko akan hankali da Allah ya ba mutum, ko akan dama, ni'imar dama da Allah ya ba mutum, ko akan ni'imar ilimi da Allah ya ba mutum. Ilimin nan da Allah ya baka, wannan nan na jan haushi, ya za a yi shi ne kai ne Allah ya ba shi bai bashi ba, ina ma da ka zama jahili, ina bakin ciki.
Dukiya, ana hasada akan dukiya. Wani na nan na bakin cikin albashin ma da kake samu, yana bakin ciki. Girma da matsayi ana hasada a kansa, ni'ima ce. Mulki ni'ima ce. Gwamna kake, ciyaman kake, kansila kake, dan majalisa kake, shugaban ƙasa kake, mai ba da shawara kake, duk wani mulki kowane iri, babba ko ƙarami, ni'ima ce, kuma ana ma mutum hasada a kanta. Mata, mutum ya auri mata, wani yana bakin ciki, dan me zai aure bai zauna a tuzuru irinsa ba, ya zauna a goro ya ta faman girki. Yana yin aure sai ga damuwa ta kama wani, ya zai yi aure shi bai yi ba. Ni'ima ce mata. ‘Ya'ya ni'ima ne. Wani da ya ga kana ta haihuwa, kana ta haihuwa, sai ya kama jin haushi, ya ta maka hasada, da ma dai ‘ya'yan su ta mutuwa, da ma dai ta daina haihuwa, da ma dai. Yana jin haushin ‘ya'yan da kake haihuwa, yana jin haushin ‘ya'yan da Allah ya baka, don ‘ya'ya ni'ima ne. Kyau ni'ima, wanda Allah ya bashi kyau, wani na nan na bakin ciki, da ma dai fetur ya ƙona fuskar, da ma dai, da ma dai, yana bakin ciki da wannan kyau da Allah ya ba mutum. Hikima da Allah ya ba mutum ni'ima ce. Wani Allah ya ba shi hikiman magana da hikiman yin abubuwa, to wannan hikimar wani na nan na bakin ciki. Imani ni'ima, wani na nan na bakin ciki, ya aka yi kake da imani shi bai da shi? To wani ya sa ka zama lalatacce. Gida, idan Allah ya ba mutum iko ya gina gida, ni'ima. Muhalli ni'ima. Wani na bakin cikin ya za a yi kai ka sami gida shi bai samu ba, ya fi son ku ta fama a gidan haya, ana ta kwashi bukana, ana waje da shi. Abin hawa, mota ce, mashin, keke, babur, duk abubuwa na hawa, jaki, doki, duk abin hawa ni'ima. In Allah ya baka, ya baka ni'ima. Wani na nan kana samu ya shiga bakin ciki kenan, musamman in kuna ta gwagwarmaya a ƙasa, kana samun mota sai ga yana da bakin ciki. Na sai mota, sai ce to sai me? Ya na bani keke kyauta, ya ce to sai me ne? Ne ka giga man keken banza. Rayuwa ita kanta ni'ima ce. Wannan rayuwar ni'ima ce. Wani ya ƙosa ka mutu, bai san ganin ka, ko baka ci mushi ba, baka sha mushi ba, baka tsare masa komai ba, shi dai ya ganka ka zo masallaci, ko ya ga kun haɗu a kasuwa, ko ya ga kun haɗu a banki, kana miƙa cek yana miƙawa, to wanda shi ne bakin cikinsa, ka bar duniyar kawai, ya rinka zuwa banki shi kaɗai. To komin tsayar mutum zai je banki shi kaɗai? To kun ga waɗannan abubuwa duk da muka lissafa, dukansu ni'imomi ne: hankali, lafiya, dama, ilimi, dukiya, matsayi ko mukami, mulki, mata, ‘ya'ya, kyau, hikima, imani, gida ko muhalli, ababen hawa, dukansu ni'imomi ne. Rayuwa ita kanta ni'ima ce. To idan mutum yana son ya gane cewa shi yana cikin masu yin hasada, cikin waɗannan ni'imomi duk da muka ambata, mutum ya rinka jin raɗaɗi idan ya ga ɗaya daga cikin ni'imar Allah ya ba wani. Ka rinka jin raɗaɗin damuwa cikin duk ni'imomin nan da muka ambata, ka ga ɗaya wani na da wannan, kai baka da shi, ka ji wani raɗaɗi, kai mai hasada ne. Raɗaɗi kawai ka ji kana jin raɗaɗi da damuwa, kai mai hasada ne. Ko wata falala ko wani abubuwa masu kyau da kake yi. Sannan bayan wannan, wannan bai isa ba, sai kuma mutum ya rinka ƙoƙarin ya za a yi ya raba wannan mutum da wannan ni'imar. Da ma damuwa ce kawai. Kaga da yawa mutum yana maka hasada baka sani ba, amma idan ka ga inda yake zuwa don ya barar da ni'imar, ai kaga za ka sani. Allah ya tsare mu daga yin hasada. Mumini bai kamata ya zama mai hasada ba, saboda imaninsa yana nuna masa hasada ba kyau. Kuma mumini ya kamata ya nemi tsari daga Allah ya tsare shi daga yin hasada, in dai muminin na gaske ne.
Kuma mutane da kake kallon su akwai masu hasada da yawa, kuma kowace ni'ima ana mata hasada. Yanzu kaga wannan kujerar da wannan matsayin, kila wani na hasada, ko me ake samu oho. Yanzu wannan abayar da ka gani, yanzu wani na nan da bakin ciki, ya za a yi waye sa wannan abayar? Kuma abayar nan ba a sa ta aje neman aure. Ba wani saurayin da za a gaishe ya sa abaya ya je neman aure, wa zai bashi? Ta zo ta gaishe, yarinya ta gaishe ya sa da abaya haka. To me yana ganin hasada ga wannan abaya? Ba a zuwa wani da wuya ma ka ga ko mutum ya je jarabawan promotion a ma'aikatansu ya ɗauko abaya ya sa, da wuyan gaske. Ko kuma wani manajan banki ne ka gan shi da abaya huyuku ya shigo banki, yana da wuyan gaske. To me naka na hasada ga wannan abaya? Yanzu aka wannan ji hauji, dubi shi, dubi abayan nan. To ya za ka yi? Wannan ba wata tsada take ji ba komai, ka ganta dai. To shi mai hasada ba ruwan shi. Kai, Allah ya tsare mu daga yin hasada. To saboda haka wannan shi hasada da kenan. To hadarin hasada kuma fa, ku sani ya ƴan uwa musulmi, ba wata ɗabi'a mafi sharri a rayuwar ɗan adam kamar hasada. Domin ita ce ɗabi'a mai adalci. Haka Mu'awiya ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda. Aka tambaye shi, ya za ka ce hasada ɗabi'a ce mai adalci? Ya ce ƙwarai. Suka ce to ya za a yi hasada ta zama ɗabi'a mai adalci? Ina adalci yake a wajen hasada? Ya ce adalcin hasada takan fara kashe wanda yake yi ne kafin ta kai wadda aka yi mawa. Ka ji adalcinta. Kai da kake hasadan, hasadan kai za ta fara maka illa, kai za ta fara kashe ka kafin ta kai ta kashe wadda kake wa hasadan. Domin kai ne za ka zauna cikin damuwa da bakin ciki. Ka san ko daga cikin abubuwan da ke kawo hawan jini da ciwon waye da wane waye da damuwa, to kai za ta fara kashewa. To kaji ya ce to shi yasa ta zama adila. Hasada mabuɗin sharri ne mai girma, kuma tana ba da sakamako mummuna. Hasada baƙin ciki ne da damuwa da gunzugulu a cikin zuciyar mai yi. Mai hasada baya ganin hukuncin Allah daidai ne, baya ganin haka. Yana ganin a hukuncin Allah akwai kuskure, saboda yana ganin cewa ni'imar da ya ba mutane, to wayannan mutane ba su cancanci wannan ni'imar ba. Idan ya zo wajen mutane mai hasada, ba abin da zai ɗaya ba a wajensu sai damuwa da kunci da takurawa. Kwarai da gaske, za ka hana mutane ɗinka kaya? Za ka hana mutane sayan mota? Za ka hana mutane gina gida? Za ka hana mutane? Ba za ka iya hana su ba. To ashe ko kullum mai hasada yana cikin baƙin ciki ne da damuwa, domin in ya fito ya kalla al'umma sai damuwa ta kama shi, kuma in ya zauna gida yunwa ta kashe shi. Kai, Allah tsare mu daga hasada. Mai hasada baya samun komai a wajen mutane sai damuwa da kuncin rayuwa. Mai hasada baya samun komai wajen mala'ika. Mala'ika baya samun komai a wajen sai tsinuwa da haushi. Mala'ika yana bakin ciki da mai hasada, ba mutane kawai ba, har mala'iku. Ranar alkiyama kuma idan mutane sun tsaya, to shi mai hasada za a fallasa shi, a yi masa tonan silili a gaban halittun farko da na ƙarshe, da mutane da aljannu. Mai hasada, Allah tsare mu daga yin hasada. Sannan kuma zai haɗu da azaba. Ƙirjin mai hasada tana gab da ta fashe, tana dunga ta farfasa saboda fushi a duk lokacin da ya ji ɗan kasuwa ya ci riba. Allah ya sauke shi, har ɗan kasuwa bai bashi ba, soke ya ta faɗuwa, ya ta hasara. To duk lokacin da ya ji ɗan kasuwa ya ci riba, sai ya haushi kamar ƙirjin shi zai fashe saboda takaici. A duk lokacin da ya ji Allah ya ba wani albarkacin haihuwa, ya sami ɗa ko ya, sai ka ji baƙin ciki ya kama shi, ƙirjin shi kamar ya fashe. A duk lokacin da ka ji ya ji an ce wani ya auri mata kyakkyawa, 'yar manyan mutane, ga kyau, ga addini, ga kuɗi, sai ya ji kamar ya mutu, ya ta fatan ma ina ma da a ce ya sake ta.
Ya ta fatan ma ina ma da ce tana da ciwon AIDS, ta kashe shi a mutuwar kasko. Ya ta masa fata duk lokacin da ya tuna matar wani fa mummunan na abokina da muka yi firamare, matarsa wato ga ta nan kyakkyawa, ga addini, ga ta 'yar manyan mutane, ga kuɗi, ga addini, ga natsuwa, ga tarbiyya, ga imani. To sai bakin ci ya kama shi, ina ma da ya sake ta, ina ma da ta shafa mishi manja, ina ma da ina ma ya dunga kenan. To sai dai ka mutu, ai kyautar Allah ne. In ga Allah ya ba mutum kyakkyawan mace, ka san abin da yawa Allah ya mai sakamako da ita? Ai baka sani ba. Ko mummunan sakila wani bawan Allah ne mai yi wa addinin Allah hidima, mai taimakon bayin Allah, sai Allah ya saka masa ƙaramin sakamako kafin ya je kiyama. Ungo wani kyakkyawan mutum, ungo zinaru, ungo zinaru, kyakkyawan mace kenan ungo. Shi za a ga mutum mummuna amma matarsa ba Allah, ai ba dama, kar ka kalle ta, Allah ne ya bashi, kar ka yi masa hasada. Ehe. Wani ya ga wata mata tana aure da wani mummunan mutum, ya ce kai, dubi wannan mata tana aure da wani mummunan mutum, ashe ta ji. Shi kenan sai ta ce, ka san abin da ya yi wa Allah mai kyau ya bashi ni? Ni kuma ka san abin da na yi wa Allah mummuna ya man sakamako da shi? Ai abin komai a shirye yake. Kai dai kar ka zama mai hasada. Duk abin da ka ga wannan da shi, roƙi Allah ya baka. Allah abin da ke wurinsa baya karewa, baya karewa. Me yana kana yin hasada? Wani idan ka gina gida yana bakin ciki, ko ka sai abin hawa, ko ka ɗinka riga, ko ka samu wani matsayi ko mukami, ko ka wani ya baka kyautar wani abu, duk yana bakin ciki. To wannan hasada ce ba ta da kyau. Hasada tana cutar da jikin mutum. Hasada tana cutar da addinin mutum. Addinin ka zai lalace saboda hasada. Hasada wato ainihin fatanya ce, madingiri ne na rusa al'umma gaba ɗaya. Tana hasada na gadar da ƙiyayya a cikin zukatan mutane, yana kawo damuwa. Mutum sai ya rasa masoyi a cikin mutane. Ka sani ya kai mai hasada, me naka na yin hasada? Allah da ya ba mutum ai bai bashi ba sai da ya kaddara zai bashi. Kuma Allah yana ba da abu ne na falala ga wanda ya so ya bashi, kuma yana hana abu ne na falala ga wanda ya so ya hana shi. A cikin Alkur'ani, Suratul Fussilat, sura ta 41 aya ta 46, Allah ya ce wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Allah bai kasance mai zaluntan bayansa ba. Saboda haka ya ku yan uwa, me yasa mai hasada yake rowan abin da bai mallaka ba? Me yasa mai hasada yake neman abin da ba shi da shi ba zai same shi ba? Kuma baka sani ba ne ya kai mai hasada cewa Allah mai hikima ne kuma masani ne, yana sarrafa komai da ilimi ne ba da jahilci ba, kuma da hikima ne, kuma da yana bin abin dikin dikin haka yake yi. Kar kai wa Allah mummunan zato ya kai mai hasada, ka ce Allah yana ba da abu ga wanda bai cancance shi ba. Kar kai haka. Ka rinka cewa me yasa Allah ya ba wani ni bai bani ba. Kar kai haka. Ka rinka cewa me yasa Allah ya yalwata wani ya banni. Kar kai haka. Wani zaka ji ya ce dubi shi ba, a makarantar mu ba shine lamba na ƙarshe lokacin da muka yi, shine daƙiƙin ajin mu, amma ga shi yana da komai. To me ya dami Allah? Ba abin da ya dami Allah. Kai da ilimin baka sami abin da ya ba daƙiƙin ba, ai rabo ne na Allah. To kar kai mai hasada. Allah ya tsare mu daga yin hasada. Yayan uwa, haka mutum zaka ji na ta cewa me yasa Allah ya bar wani a mukaminsa har zuwa lokaci kaza, kuma ni na fi cancanta da wannan mukamin ba shi ba. To kai mai hasada, a hir a kul ɗinka, kar ka rinka yi mutane hasada, kana ma Allah mummunan zato, kana ganin cewa wanda ya ba bai cancance ya bashi ba sai kai. Kar kai haka. Kai mai hasada, a kul a hir ɗinka, kana ganin cewa kyautar da Allah yake bayarwa yana ba da su ne kawai ba kan gado ba lissafi. Ba haka ba ne. Lalle Allah a cikin Suratul An'am, sura ta 6 aya ta 83 ya ce inna rabbaka hakimun alim. Lalle Allah ubangijinka mai hikima ne a duk abin da kaga yayi, kuma mai ilimi ne. Ibn Sirin, Allah ya kara, Allah ya gafarta masa, yace Ni ban ga abin da zai sa amma mutum hasada akan abin duniya ba, in ji Ibn Sirin. Ya ce ba dalilin da zan ma mutum hasada akan abin duniya, saboda idan shi dan aljanna ne to zan gama hasada na kakkab, shi kuma ya wuce ya shiga aljanna. To me zai sa in ma dan aljanna hasada? Ya ce idan kuma shi dan wuta ne zan gama hasada na kakab kuma ya wuce ya shiga wuta. To ina riba ta idan nan mai dan wuta hasada? Wutan ma kawai bata ishe shi ba sai ne mai hasada. Saboda haka ba dalili. To mutane ko dan wuta ne ko dan aljanna, duk wanda kai wa hasada in dan aljanna ne ka bata lokacinka, zai shiga aljanna kana kallo. Idan kuma dan wuta ne ka bata lokacinka domin kana wahala, wuta na jiran shi. To me naka na hasada? Allah ya tsare mu. Haka Ibn Sirin ya faɗa. Ya ku yan uwa, hasada mummuna abu ne, mu nisanci hasada. Hasada ɗabi'ar Yahudawa ne. Yahudawa ‘ya'yan karnuka, Yahudawa ‘ya'yan aladu, ‘ya'yan birai. To hasada ɗabi'arsu ne. Kai ko musulmi ne, kana da kyakkyawan asali kuma kana da kyakkyawan tarihi, me ye naka na siffantuwa da ɗabi'an Yahudawa? Me ye naka? Don me? Saboda su Yahudawa suna muminai hasada saboda imanin da suka yi da Allah da manzon Allah. Suna burin ina ma da za su yi ridda, su bar musuluncin, su rasa imani, su koma kafirai, su kafice ma Allah da manzon Allah, saboda tsabar hasada da suke wa mu'mini saboda imaninsu, suna son su koma yadda suke. Ka je ka karanta Alkur'ani mai girma, Suratul Baqara, sura ta 2 aya ta 109, ka je ka karanta. Allah tabaraka ta'ala ya ce wato Yahuda da Nasara sun yi gurin ina ma da za su mai da ku bayan imanin ku, su mai da ku kafirai, saboda tsabar hasadar da ke gare su. Allah ya tsare mu. Sannan suna hasada. Ka duba Alkur'ani kuma hawa yau a Suratul Nisa, sura ta 4 aya ta 54, ka je ka karanta. Allah tabaraka ta'ala ya ce me yasa suke yi mutane hasada akan abin da Allah ya ba su na falalarsa? To hakika ya ba Annabi Ibrahim, ya ba shi littafi, ya ba shi hikima, ya ba Ali Ibrahim hikima, wato jama'an gidan Annabi Ibrahim ya ba su littafi, ya ba su hikima, kuma ya ba su mulki mai girma. Ka je ka duba Suratul Nisa, sura ta 4 aya ta 54, ka je ka duba karanta. Ya dan uwa mai hasada, ka daina hasada. In ka ga mutum a gwamna, kar ka yi mai hasada sai ka ture shi. Lokacin siyasa muke ba shi, in dai ba yin abin kirki ba. Amma in dai yana yin abin kirki, to ƙyale shi ya gama tenuwa na shi. In zaka nema, ku gwada kashi da abin da kake wa al'umma na abin da kake yi. In yayi daidai da nashi sai ka kada shi, idan ko bai yi daidai da nashi ba sai ya kada kai. Amma ba za ka yi ta hasada. Allah ya sauwaƙe. To ya ƴan uwa, a guje ma hasada, a guje hasada. Hasada mummuna abu ne. Hasada farkon zunubin da aka yi kenan a doron ƙasa a sama. Iblis shi ya fara hasada wa Annabi Adam. A ƙasa ma farkon zunubin da aka fara saba ma Allah da shi kenan. Domin 'ya'yan Annabi Adam, Kabila da Habila, hasada ya sa ɗaya ya kashe ɗaya. Saboda haka farkon zunubin da aka yi a sama kenan, shaidan ya fara ma Annabi Adam hasada a sama. A ƙasa kuma 'ya'yan Annabi Adam, Kabila da Habila, farkon abin da aka fara yi na zunubi kenan, ɗayan ya kashe ɗayan saboda hasada. Saboda haka kar ka yi wannan. Ka dubi 'yan uwan Annabi Yusufu alaihi salatu wassalam, su 11 ne a wajen babansu, amma Annabi Yusuf da Bunyamin su biyu ɗakin su ɗaya, suka kama su tara, suka kama masu hasada, suna cewa babanmu ya fi son waɗannan mutane yara guda biyu, gashi kuma yana fifita su a kanmu, to ya za mu yi, ya za mu yi da su? Baya son mu, mu ne masu masa hidima, mu ne kaza, mu ne kaza. Me suka yi? Sai suka ba da shawara. Wasu suka ce abin da za a yi, a je a nesanta shi daga garin gaba ɗaya, baban mai daina ganinsa, ai hankalin baban zai dawo gare mu in ya ga baya ganin Yusufan, hankalin shi ya dawo. Wasu suka ce a kashe shi, a je a jefa shi. Suka je suka jefa shi a rijiya. Kowa ya san tarihin, ai hasadan ne. Amma a ƙarshe waye ya nasara, su ko shi? Shi ya nasara. Saboda haka mai maka hasada ƙyale shi, hasada za ta kashe shi. Yawwa, kai za ka yi nasara, kai ne a sama ba shi ba. Yawwa, ka ƙyale shi ya taɓa hasada. Kana da shanu yana maka hasada, to shi kenan shanu ka za ta tayi wata gwaye. Saboda haka kar, yawwa, kar kai ma kowa hasada. Yawwa, ka je ka duba Suratu Yusuf, sura ta 12, aya ta 8 zuwa ta 9, nan ne bayanin yake da sauran ayoyin, ka je ka karanta.
Ka ji yadda 'yan uwa da Yusuf, ka je ka karanta irin hasada suka musu, ka je yadda ya nasara, ka je ka karanta. Hasada ba kyau. To wannan shine. To asalin hasada fa daga ina? Asalin hasada daga shedan ne, daga shedan ne. Da ka ji hasada, maza ka nemi tsari daga Allah. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Da kaji hasada, shedan ya ziyarce ka. Maza roki Allah ya cire maka, ya kore maka shedan, dan daga shedan ne hasada ke zuwa. Allah ya tsare mu daga shedan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yazalu nasu bi khairin ma lam yatahasadu. Jama'a in dai ba su yin majunan su hasada, to za su dinga zama cikin alkhairi. Wannan ya zo, kafin ya wuce wani ya zo, wani alkhairi ya zo, wancan ya zo, wancan ya zo, in dai ba su majunan su hasada. Ba ganin 'yan siyasa masu majunan su hasada kullun tarwatsewa suke yi. Amma an baka yi hasada ba sai ga kuna haɗe, amma kuna hasada za ku tarwatse, tarwatsewa. Allah tsare mu, Allah sa mu dunkule. To kaji, saboda ka hasada daga shedan ne. To da menene da menene ake hasada da shi? Makaman hasada, sai ka ji don ka kiyaye. Ana hasada da makirci. Idan mutum yana maka hasada, zai iya yi dunga yin maka makirci, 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 ya kulla wancan ka haye, ya kulla wancan ka haye, ya kulla wancan ka tsallake. Ana makirci, ana yin hasada da kutun gwila, ya dunga maka kutun gwila. Ana hasada da wannan. Ana hasada da ƙarya, ya dunga kunduma wa ƙarya, abinda baka yi ba ya taɓa mutane, ai kai kaza, kai kaza, kai kaza, saboda hasadar da yake maka. Ana hasada da ƙazafi, ƙazafi, ya maka ƙazafin, ai kai ɗin nan mai yanka kan mutane ne, mai shan jini ne. Alhali kai kuwa ba abin da kake sha sai ti, sai zoɓo. Amma mai hasada sai ya ce da Allah ku ƙyale shi, ai wannan kuɗin da kuke gani an yanka kawuna ne. Duk da akwai masu yanka kawunan fa, amma in dai ba ka tabbatar ba, to mai hasada shi ba ruwan shi. Allah ya tsare mu. Ana hasada da sharri, ya dunga maka sharri, ya dunga maka sharri, ya dunga maka sharri saboda hasada. Ana hasada da munafunci. Ana hasada da munafunci. Kaga mutum yana kusa da kai yana nuna maka ai shi masoyinka ne, masoyinka ne, ga ni kashe ni dan ga ni kashenka ne. Alhali kuma yana ta cin duniyarka, yana ta fafuke ka. To ana hasada da munafunci. Ana hasada da sihiri. Idan an yi wancan ba a ci nasara ba, an yi wancan ba a ci nasara ba, sai ya je ya sihiri, ya haɗa kai da wani boka, a je a binne wani bakin bunsuru ko bakin mage ko wani bakin kare da sauransu. Sai mutum kawai ya zama wani irin gashi gashi. Shi ne bai san wannan ni'imar. Ko ya sihiri a kore shi a wajen aiki. Allah tsare mu, Allah tsare mu. To menene dalilin wato da ke kawo hasada, ke sa mai hasada ya hasada? To dalilan da na farko da ke sa mai hasada ya hasada, rashin imani mai ƙarfi. Idan mutum yana da imani mai ƙarfi, ba zai ma kowa hasada ba. Ɗaya. Na biyu, rashin yadda da hukuncin Allah. Idan mutum ya yarda da hukuncin Allah, ya san cewa Allah shi ya hukunta wancan ya zama kaza, to ba dalilin da zai masa hasada. To in yana hasada, bai yarda da hukuncin da Allah ya ba kenan. To wannan kenan. To menene maganin hasada? Maganin hasada na farko, tuna mutuwa, zikirul maut. Duk mutumin da yake tuna mutuwa, to ba zai ma wani hasada ba. Don kana iya masa hasada yau kuma ka mutu yau, shi kuma yana nan da ransa kuma da abin da kake fatan ya rasa. Mai tuna mutuwa, tuna mutuwa shine maganin hasada na farko. Abu Darda, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce duk mutumin da yake ɗabi'arsa yawan tuna mutuwa, to farin cikinsa zai zama ɗan kaɗan, hasadarsa kuma za ta yi ƙaranci, in ji Abu Darda. Na biyu, tsoron Allah. Duk mai tsoron Allah ba zai ma wani hasada ba. Na uku, maganin hasada, ƙana'a, wadatar zuci.
Duk mai kana'a, mai wadatar zuciya, yadda da abin da Allah ya bashi na rabon da ya yanka ya bashi, ba zai ma wani hasada ba. Na huɗu, yin ƙoƙari da tursasa rai akan son wanda yake maka hasada, shi ma maganin hasada ne. Duk wanda ka fahimci yana maka hasada, tursasa ranka, ka tursasa ta, ita ta masa alkhairi. Shi yana maka sharri, kai kana masa alkhairi. Sai ka ji labarin ya je ya kai sukanka, shi kenan kawai suka ji, wane ya aiki, ya gari? Sai ce lafiya lau. Sai ka kawo buhun shinkafa sai ka bashi. Mutumin nan sai ya je sai ka ji labarin ma ya je ya maka wani kunne a wani wuri. Shi kenan suka ce, ya jama'a, ce ya harkoki, ya lafiya, ya kaiwa da komowa? Sai ce lafiya lau, lafiya lau. Yaya gajiyan ka na zuwa wuri kaza? Sai ya kawo turmin shadda da irin 50,000 nan, sai ka ce dogashi. Duk mai maka hasada, ita masa kyauta, kyautata masa, shi ya ta munana maka, kai ne a sama. To in ka iya wannan, to ka ɗauko maganin hasada. Tashin hankali. Ya Allah ka zauna da mu lafiya, ya Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Akwai wani abin da ya faru a garin nan na gijib gijib haka, za ka ji wasu wurare ma ana cewa girgizan ƙasa ne. To amma haƙiƙa ba girgizan ƙasa ba ne. Jawabai suna cewa ana fasa dutse ne a wani wuri da za a yi hanya, Allahu alam. To in ma girgizan ƙasan ne, Allah na da iko ya yi. Amma mu abin da za mu sami wa'azi akan wannan, mai kai kawo girgizan ƙasa? Yawan saɓan Allah. Idan an yi girgizan ƙasa Abuja, ba mamaki, tunda Allah ƙasar Allah ce, mu wani Allah ne, yana iya girgizan ƙasa ko ina. Amma mu dubi mu muke aikatawa. Fita tsiraran da mata ke yi, lallai hukuma ta ɗauki mataki, don yana iya fusatar da Allah. Yawan zinace da zinace da shan giya a park park da wuraren da ake shaye-shayen giyan nan ƙarara a fili, ana nuna wa Allah gadara, yana iya kawo mana irin girgizan ƙasan da sauran abubuwa munana da ake yi na ɓoye da ɓoye. Mutane su tsoron Allah, su daina sabo. Sannan saƙon da ya fito fili kuma hukuma ta ɗauki mataki akan dakatar da shi ko hana shi. To Allah sai mu daɗe cikin zaman lafiya. Amma ba haka ba, wallahi girgizan ƙasan, haba malam, wa ana cewa girgizan ƙasa, wa kayan danki ya faɗo. Ai girgizan ƙasa ya fi ƙarfin wannan. Girgizan ƙasa, ƙasar ce za ta dare kamar wannan gini ya nutse, ba za ka sa ganin sa ba gaba ɗaya, ta koma kuma ta shafe. Ai ba maganan faɗowan danki ne ba ko kwanukan kanta, wannan wasa kenan. To ƙasar Indiya, duk mai duba intanet ko yana duba talabijin ya ga wata tsiya da ta auku a wannan ajiya ɗin nan da shekaran jiya. Saboda haka su ne in ma girgizan ƙasan, to su za ta sama in dai ba su tuwo ba. Turawa na da sun kafa doka, ba maganar luwaɗi, ba maganar maɗigo, sun soke tun turawan da suka mallaki Indiya tun wancan lokaci 1918 a 18 wani abu, sun soke wannan dokar. Turawa ba lalatattun na da, kasan kuma lalataccen da na yanzu ba, sun soke wannan. Amma yau Indiya ta dawo ta halasta wannan dokar. Shi yasa duk mai talabijin za ga 'yan luwaɗi wasu na ta murna, ana ta rungumar juna, an halasta musu. Masu maɗigo kuma za ga mace tana ta rungumar mace, namiji na ta rungumar namiji, wasu sun ji daɗi, an halasta musu. Yanzu an ba da dama, halas ne kai luwaɗi ƙarar, ba wani abu. Halas ne ka fito ka ce kai ɗan luwaɗi, ba matsala a Indiya. Mai maɗigo ma halas ne ta fito ta maɗigonta, kuma an santa, an san ɗabi'a, ba wani abu. To su jira bala'in Allah, wallahi su jira bala'in Allah, wallahi su jira bala'in Allah. To irin wannan shine abin da za mu guda don ku saurara ku gani, ko muna da rai ko ba mu da rai, tabbas sai bala'i ya auka musu. Ba ma musu fata, amma su suka jawo ma kansu. Yawa, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya zauna da addinin lafiya, Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya warware mu dukan mukaman mu, dukan matsalolin mu. Masu neman mukamai a siyasa, mutanen kirki Allah ya sa su ci, lalatattu Allah ya kada su, lalatattu Allah ya kada su, lalatattu Allah ya kada su.
Allah ya ɗora mutanen kirki a kansu. Amma in lalatattun sun zama mutanen kirki, su ma Allah ya ba su nasara. In ko ba zama mutanen kirki ba, mummunan kulli a cikin zuciyarsu, Allah ya kashe su da mummunan kullin su. Ƙasar mu Allah ya zama da lafiya. Shugaban ƙasar mu Allah ya ƙara masa lafiya. Waɗanda suka tabaibaye abu suka hana shi komai, in sihiri ne Allah ya karya sihirin, in tsafi ne Allah ya karya tsafin. Waɗanda suka yi masa in tsafin ne Allah ya mai da shi ta koma kansu. Inda yake kuma daidai Allah ya dawo da shi, Allah ya tabbatar da shi. Inda yake kan kuskure Allah ya dawo da shi kan hanya. Abin da ya niyya na alkhairi Allah ya tabbatar da shi. Allah ya mana maganin duk abin da ya dame mu. Allah ya shirya da mu hanya madaidaiciya. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.